Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 24. Kin san zuciya Hajja, kuma kin san Jabir, ba ma komai yake burge shi ba. Dukkan mu shekaru nawa muka kwashe muna fatan ganin ya zo da magana irin wannan. Ni Allah bana ma tunanin wata matsala, tunda ita matar tashi ma ya ce bata ɗaga hankalinta ba. Kallanta Hajiya Hasina ke yi. Kin ga za ta ji ko ba komai idan ita Sa'adatun ta zo ta haihu da shi. Iya abin da za ta nuna mata kenan. Ba ta da wani abu da za ta yi mata ɗagawa da shi tunda har aiki ta yi mata. Ki bar komai a hannuna, zan kira Jebi ɗin. Sai in ji ‘yar ina ce, in sa a yi bincike sosai. In dai ba ta da wani hali mara kyau, ina ganin a bashi ya aure ta kawai Haja. Duk da hankalinta ya ɗan kwanta, lamarin ya kasa zauna mata. Zuciyarta ta ƙi nutsuwa sam. Haka dai ta bi Farhana da to. Sati 2 kuma aka ɗauka, kafin Farhana ta dawo ta faɗa mata iyaka binciken da aka yi mata. Yarinyar ta fito daga gidan nagartattun mutane. Iyayenta sun sami shaida mai kyau. Kowa ya buɗe baki alkhairinsa yake faɗa, da kuma irin tarbiyyar da suka samu. Haka ɗan uwanta da take hannun shi, duka unguwar sun yi masa shaida arziki. Ita dai an ce ta taɓa aure, kuma ana zargin mahaifiyar mijin ce ta raba su, dan auren ma bai daɗe ba. Ita dai a ganin Farhana da duka sauran yaran gidan manya da ya kamata a tattauna magana da su, ba su ga aibin auren Sa'adatu ba tunda Jabir na so. Jamal ne ma ɗan jinjina batun auren da ta taɓa yi, duk da an ce bata daɗe ba. Idan kaddara ta fito da ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, kuma hakan ya zama wani dalili da za a guje wa sake aurensu, ya abin zai maka hamma? Zai dai tambaye shi, yana saka jikin shi yin sanyi. Shi dama ba waƙin abin yake ba, tunda Jabir ya ce ita yake so, ai shi kenan. A nan suka yanke hukuncin ɗin su wa Jabir ɗin magana, a saka ranar da za a je masa gaisuwar aure, kuma za su je su ƙara kwantarwa da Aisha hankali. Ta san cewa dan Jabir zai ƙara aure ba yana nufin wani abu ba, su ɗin har abada duk wani abu da Jabir yake so abin darajawa ne a wajensu. Amma duk da haka akwai wani abu a ƙasan zuciyar Hajiya Hasina da ya ƙi kwanciya har lokacin. Sai ta yi addu'a tana fatan koma me ya juye ya zama alkhairi. Farhana ta kira Jabir ta masa albishir ɗin cewa komai ya yi daidai. Zai iya yi wa Sa'adatu magana a tsayar masa da ranar da za a je nema masa auren. Yana sauke waya ya rungume Aisha da take tsaye a gefen shi. Su duka jininsa akan farce yake da boran da Hajiya Hasina ta yi. Ita ma sai ta tsinci kanta da riƙe shi gam. Nata hankalin na kwanciya tare da nashi. Bata taɓa hango ƙarin auren Jabir zai saka ta farin ciki haka ba. Ko dan ƙarin auren ya zo da wani lamari ne na daban? Zan faɗa su momi ma idan na je gida, kaga ba lokaci za a ɗauka ba. Kai ya jinjina mata yana ƙara riƙe ta a jikinsa haɗi da limshe idanuwan shi. Yaro ko yarinyar shi ya so hasasowa, sai ya ga fuskar Sa'adatu. Ya ga idanuwanta masu haske tana kallon shi. Bashir ya buɗe nashi idanuwan zuciyar shi na wani irin bugawa. Lokacin da ta amince da Tahir, sai ta manta ya rayuwa take kafin shi. Babu wani abin da take hangowa a lokacin sai ita da shi daga farko har ƙarshe. Da aka ɗaura musu aure kuwa, sai zuciyarta ta yi wata irin nutsuwa, tana jin tabbatuwar har abada a tsakaninsu. Ashe ƙaddara ta rantse a kansu ne kawai. Za a ɗaura musu aure, za ta amsa sunan matar shi na kwana ɗaya da yini, kafin da hannun shi ya raba ta da kanshi, kamar ba shi ya roƙe ta ta kasance da shi ba. Ya ɗanɗana mata wata rayuwa da tana numfashi, amma a lokaci ɗaya abubuwa da yawa sun mutu a tare da ita. Wasu abubuwa da zuwa yanzu ta gama aminta ba za su taɓa tashi ba. Ya kuma tafi da wani kaso mai girma daga zuciyarta. Sanda ta ji ta gama jinyar rashin Tahir kuma, duk wani abu da soyayyar shi ta jingine ta a gefe, wasu burukanta da san shi ya sanyaya mata, sai suka dawo. Shi ya sa ma da Alhaji Ɗanladi ya zo ta amince da shi, saboda tana ganin auren soyayya ta gama shi akan Tahir. Shi ma ƙaddara sai ta yi mata kwalela da shi, ta nuna mata samuwar duk wani buri nata tare da shi. Sai da ta miƙa hannu don ta riƙe shi, kawai ƙaddara ta janye shi, tana barin ta tsaye ita kaɗai, cike da baƙin ciki da ƙuncin zuciya saka rai da shi. Da ta ga Jabir kuma, babu abin da ta hango. Asali ma mamakin yadda al'amarin shi ya mata kane kane take. Sai ƙaddara ta bata mamaki ta hanyar cakuɗa hanyarta da ta Jabir ɗin, da ko a mafarki aka ce mutum mai matsayi irin shi zai taka inda take takawa, za ta buɗe ido ta kwashe da dariya jaye-jaye irin na mafarki.
Da ta saka hannu a takardar nan ma ta dawo gida, sai ta dinga jin ta wata sama-sama. Da kwanaki suka dinga zuwa suna wucewa kuma ba tare da ta ji daga Aisha ko Jabir ba, sai shirin nasu ya fara karya mata zuciya. Ko shi ma wannan ɗin wani abu ne da kadara za ta yi mata kwalela da shi. Ko da dai aka saka mata Sa'adatu, haruffa na farko a iya sunanta za su tsaya? Rayuwarta ba za ta taɓa haɗuwa da su ba? Da daddare haka ta dinga kallon lambar Aisha tana jin kamar ta kira ta. Har wasu hawaye masu zafi ta ji sun sulalo mata bayan da ta kwanta. Ashe za ta waye gari ne da saƙon da ta rasa farin ciki ya saka ta ko kuma akasin haka. Ta dai san zuciyarta ta dinga dokawa. Ta kuma buɗe baki ya fi sau 10 tana rasa ta inda za ta fara wa Fa'iza magana. Da kyar ta iya tattaro ƙarfin hali ta ce, matar yaya, akwai fa wanda muka yi magana da shi. Ban faɗa miki ba ne, na bari in ji magana mai ƙarfi daga wajen shi tukunna. Da fara'a sosai a fuska Fa'iza take kallon Sa'adatu, saboda yadda idan aka zo sallama da ita take cewa ba ta nan, yana damun Fa'iza. So take ta ga ta samu farin ciki ita ma. Ta sha wahala tun akan Tahir, kuma tana mata addu'a sosai ta samu nagartaccen namiji ta yi aurenta ita ma. In ya so in ma karatun ne da take ta kiran za ta ci gaba, sai ta ci gaba a gidan mijinta. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ai labari ne mai daɗi Sa'adatu. Ɗan ina ne? Murmushi Sa'adatun tai. Ɗan nan Kano ne. Amsa ta ƙwace mata, tana kuma saka ta tunani. Saboda duk da Jabir na yin Hausa, bai yi kama da ɗan Kano ba, bai ma yi kama da cikakken Bahaushe ba. To idan ba ɗan Kano ba ne ɗan ina ne? Alhamdulillah, kai na ji daɗin wannan labari sosai wallahi, cewar Fa'iza. Dama ke ai so kike ki ga na yi aure, na ƙunshe a cikin gida yadda kike a ƙunshe. Dariya Fa'iza ta yi. Ke ba za ki gane ba ne yarinyar nan. Aure ai rahama ne, kuma rayuwar mace da aure shine cikar mutuncinta. Duk macen da zaki gani burinta ta samu nagartaccen namiji ta natsu waje ɗaya. Janjana kai Sa'adatun ta yi. Wani lokacin sai Fa'iza ta yi irin maganganun take tuna akwai tazarar shekaru a tsakaninsu. Kuma Fa'izan ma dai mai zurfin tunani ce sosai. Yana so ya turo manya ne a magana. Ki faɗa ya Abdullahi dan Allah, ni kunya nake ji. Nan Fa'iza ta sa ta a gaba da tsokana, wai za ta kira su Nabila ta faɗa musu wani ya cafke zuciyar Sa'adatu. Ita dai banda murmushi babu abin da take. Saboda da gaske kunyar ta tsinci kanta a ciki, har abin ya dinga bata mamaki. Ai kuwa kiransa Fa'iza ta yi, kafin dare kowa ya ji labari. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga kiranta, kowa kuma banda farin ciki da fatan alkhairi babu abin da yake. Sai tsokanar ta suke, har Amira na faɗin wato yarinyar nan kin ji labarin na shiga adashi hannu biyu, shine kika jajibo aure ko? Dan ki gurgunta ni, ni da na ce baban su Musin tari nake zai min cikon tafi umara. Dariya Sa'adatun tai sosai, wata ƙauna ‘'yan uwanta na sake shigarta. Amma da ta koma ɗaki bayan magariba, zumuɗi da farin cikinsu ya faɗo mata, sai wani abu daban ya tsirga mata. Auren nan ba kamar kowane aure ba, fatansu ba zai taɓa kaiwa mizani ba. Wataƙila haka za su kalle ta, duk yadda suke son ganin ta zaune a gidan aure ba ta da wannan rabon. Sai dai za ta canza musu rayuwa. Za su samu rufin asirin da take fata ya zama katanga a tsakaninsu da talauci. Ai tana jin hakan ma nasara ce. Za a yi komai ne ƙarƙashin aure, auren yarjejeniya. Idan kika haihu sai ya sake ki. Wasu cikin maganganun Aisha suka dawo mata. Sai dai Tahir ma da ta aura don soyayya ai sakin ta yi. Babu kuma wani abu da za ta nuna na ribar da ta samu da ta aure shin, banda wahalar jinya zuciya da ta sha. Ko ba komai wannan auren akwai riba a ciki. Sosai ta dinga ƙarfafa kanta gwiwa. Tana kuma nakalto duk wata riba da za ta samu ta auren Jabir ɗin. Ko Abdullah da ya kira ta, ya tsare ta da idanuwan nan nashi masu matuƙar kwarjini, sai zuciyarta ta raunana. Ta ga kamar idan ta yi wani ɗan kuskure ƙalilan zai iya gane rashin gaskiyarta. Waye shi Sa'adatu? Tun yaushe kuke tare? Ta yi shiru tana tauna ƙaryar da za ta yi. Ba a jima ba sosai. Sunan shi Jabir. Shiru ya ta san nazarin maganganunta yake yi. A lokaci ɗaya kuma duk da bata ɗago ba, tana jin idanuwansa a kanta. Ba na son gaggawa. Ina son ga kin nutsu waje ɗaya, amma ba na son gaggawa. Ni ban san shi ba. Sai ya ce a saka musu ranar da manya za su zo neman aure? Za mu yi bincike dole daga namu ɓangaren. Zuciyar Sa'adatu ta buga, cikin rawan murya ta ce gaisuwa za su zo don a san da shi, sai a yi binciken kafin a amsa musu. Tunda tana ji a jikinta babu wani abu na aibu da za a binciko. Numfashi Abdallah ya sauke mai nauyi. Zan je na samu Anti Talatu.
Tunda ba magana bace da za a yi ta a waya. Idan sun tsaye da lokaci sai ki masa magana. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Bata amsa ba, ta yi masa sai da safe ta fice daga ɗakin. Alam ya saka a wayar shi dan kar ma ya zo bai farka lokacin da yake so ba. Haka ya salatul istihara yana nema Sa'adatin zaɓin alkhairi a wajen Ubangiji. Yanzu ji yake kamar daga Abida har Habibu suna kallon shi, suna kuma ganin ko zai sauke amana kula da Sa'adatin da yake jin tara taya a wuyan shi. Da kanshi ya samu Anta Talatu ya faɗa mata washe gari. Zuwa yamma kuwa ta kira shi, ta ce suna maraba, ranar Juma'a su zo. Za a sanar da duk wanda ya kamata a gaisuwar tare da shi. Kuma Amira ma da kanta ta kira shi suka yi magana sosai. Akwai kuɗin kayan ɗakin Sa'adatu da aka siyar lokacin. Ba duka Abida ta taɓa ba. Ta ba ta ta juya Sa'adatun sai a dinga ɓoye riba. Ita kuma sanin nagarta da kuma yarda da amana irin ta mijinta sai ta bashi kuɗin. Kuma akawun daban ya buɗe. Duk wata riba da aka samu sai ya saka a ciki. Kuma alhamdulillah kuɗi sun yi albarka. Da yanzu hankalinsa ba zai wani tashi akan maganar kayan ɗakinta ba. Daidai na talakawa dai kan ba za a ji kunya ba. Shi kansa sai ya ji ya samu nutsuwa bayan sun yi magana. Sai dai wannan nutsuwar ta murmushe ne ta zama gari ta bi iska lokacin da Anta Talata ta kira shi, muryar ta har rawa take, tana sanar da shi waye Jabir. Tana faɗa masa ɗan gidan Alhaji Hassan Faki ne, lokaci ɗaya makoshinsa ya bushe, jikin shi ya fara rawa. Har yau a gidan rediyo in dai kai ma abocin saurari ne, to za ka ji wani labari da ya danganci ɗaya daga cikin yaran na gidan Alhaji Hassan Faki. Kamar ma akwai guda ɗaya a cikinsu da ya taɓa tsayawa takarar ɗan majalisa, sai dai bai sani ba ko ya ci ko bai ci ba. Kuma ana yawan yi musu talla. Bayan kamfanin sarrafa shinkafa, suna da rassa na kasuwanci da dama a cikin jihar Kano. Kuma daga kan kayan yara da na manya irin su atamfa, shaddoji da leshika. In ba manta yayi ba, har wajen sai da kayan katako suna da shi. Ina haɗin kifi da kaska? Yaushe wutsiyar raƙumi za ta taɓo ƙasa? A ina Jabir ɗin ya ga Sa'adatun? Ko a fim dai da zaka ga mai kuɗi ya nemo ƴar talaka ya aura, ba mai kuɗi kamar Jabir ba, ba kuma ƴar talaka kamar Sa'adatu ba. Shi da yake cewa da kanshi zai tafi har unguwar su Jabir ɗin ya yi bincike a kanshi. Idan ya je don yin wata tambaya, ai ba za a rasa wanda za su kama shi su haɗa shi da jami'an tsaro a tuhume shi dalilin da mutum kamar shi zai je yana tambayoyi akan mutum kamar Jabir. Kila ma a ce wani maƙiyin Jabir ɗin ne ya turo shi don ya cutar da shi. Idan 'yan sanda ne ma suna iya lankaya masa wani laifin da za a yi masa ɗaurin buhun goro, fitar da shi sai ikon Allah. Da zazzaɓi a jikin shi sanda ya dawo gida, ko ta kan Fa'iza da take masa sannu bai bi ba, ya fara kwala Sa'adatu kira. A ɗan rikice ta fito. Jabir ɗin ɗan gidan Alhaji Hassan Faki ne dama? Ya tambaya. Kai kawai ta tsinci kanta da ɗaga masa, don ita bata san sunan baban shi ba. Ta dai ji Faki tabbas. Shi ma ƙawayen Hibba ne da suka zo gida lokacin tana can, ta ji suna kiranta da Faki ɗin. Ta ɗauka ma irin sunayen nan ne da ƙawaye suke laƙaba wa juna, ko kuma haka ake cewa Hibba. Shi ne wanda yake siyasa? Ya sake tambaya. Dan idan dai shi ne, to zai ce bin malaman tsibbi da boka da aka ce 'yan siyasa suna yi don nasara da farin jini ne. A cikinsu wani ba Jabir ɗin sa'a ya ce nemo matashiyar budurwa da bata cika shekara 20 ba. Shi ne ya ƙyallo Sa'adatin. Don da idan ma jininta ya bayar, sai dai su jira a je lahira. Ya san ba su da ƙarfin yin shari'a da shi a nan duniya. Ko ɗaga magana ma ba za su fara yi ba, kafin ya maka su a kotu da laifin ɓata masa suna. Do a tattara su a watsa su a kurkuku. Sai Sa'adatu ta girgiza masa kai. Ba ta jin Jabir ɗan siyasa ne, dan ɗan siyasa ba zai samu lokacin da ta ga kamar Jabir ɗin na da shi ba. Ina kika haɗu da shi? Me yasa mutum kamar shi zai nemi aurenki, Sa'adatu? Sai da Fa'iza ta tare shi da faɗin, me kake cewa ne haka? Shi aure ai nufin Allah ne. Kai ya girgiza mata. Ba tsakanin irin shi da irin ta ba, Fa'iza. Mai kuɗi da matsayi irin nashi ba zai auri irin Sa'adatu ba, ba tare da wata manufa ba. Haka kawai ba zai tsallake masu kuɗi ‘'yan uwan shi yayo kanta ba. Ya ƙarasa yana girgiza kai. Wani tashin hankali yake ji yana kawo masa mamaya. Ita kanta Sa'adatun ta san ba ƙarya yi ba, amma ko sama da ƙasa za su haɗe. A bakinta dai, ko bata saka hannu a takardar da take matsayin barazana a wajenta ba, ba ta da ƙarfin zuciyar kallon idon Abdallah ta ce masa ita ta ji ta gani ta kuma amince da manufar Jabir akan aurenta. Ɗan gidan da na yi aiki ne fa, a can muka haɗu da shi, sai kalan da Abdallah ya mata ne ya sa ta yi shiru, sai ma ta juya ta koma ɗakinta. Kasa haƙuri a daren ya tafi gidan Anti Talatu. Hankalin shi ya ƙara tashi da ya ga ɗakin ta shakare da lemuka katan-katan.
Ruwa, biskit, alawoyi da kuma cingam, har da kuɗi ₦100,000 duk a matsayin kayan tambaya aure. Kamar za a buɗe shago, ko goro irin wanda ake naɗewa a takardar nan, sai da idon shi ya hango guda 5. Kuma gaya masa take wai duka waɗanda suka karɓi gaisuwar auren sai da suka yi musu isani na daban. Wato Sa'adatu na da ƙashin arziki. Ka duba Alhaji Ɗanladi, ba don wannan matar tashi da ta kwashe kayanta a gaban ma'aiki ba. Da gaskiyar Hajiya Allah ya ji ƙarai da take cewa akwai wani haske na daban a tare da yarinyar nan, shi yasa take jin ta har ranta. Da mamaki yake kallon Anti Talatu. Kuma sun ce a shirye suke fa, ba sa son abin ya wuce wata 2, ba komai suke so ba. Wani kayan ɗaki ko wasu abubuwa, yarinya kawai ɗansu ya gani, kuma ita kaɗai suke so a kai musu. Tabbas dole za su ce ita kaɗai suka gani suna so, saboda suna da wata ɓoyayyen manufa. A kira su a ba su haƙuri a mayar musu da kayansu anti. Su ɗin ba su an haɗa aure da irinmu ba ne. Abdallah ya faɗi muryar shi na rawa cike da tsoro. Ai sai Anti Talatu ta haushe da sababi tana tafa hannuwa. Har da cewa ko da za a yi wa Sa'adatu hasada, ai ban yi zaton za ka kasance ɗaya daga cikin mutanen ba. Hayaniyar da take yi ce ta janyo hankalin mijinta da ya shigo, har da ƙwallo ta sanda take faɗa masa. Shi ya ja Abdallah ɓangaren shi ya zauna. Abdallah, waɗannan mutanen ba mutanen da za su ɗauko ƙafa su zo neman aure a hana su ba ne. Wallahi kwarjininsu kaɗai zai sa a amince. Ba ƙananan mutane ba ne. Ba, kai Abdallah ya jinjina. Na sani kawu, amma tsakanin mutane irinsu da mutane irinmu sai dai a ji a rediyo, sai kuma tsananin rabo idan sun fitar da zakka ko suna rabon kayan abinci. Magana ake ta aure. Kana tunanin manufarsu mai kyau ce? Za su tsallake attajirai da sarakuna haka kawai su zo su nemi auren Sa'adatu? Da wani yanayi kawu ya ce subhanallah, haba Abdallah, da hankalinka? Zato fa zunubi ne ko da ya kasance gaskiya kuwa. Me yasa zaka nuna na musu zato har haka? Shi yaron ma yana da wata matar, ƙara aure zai yi. Kuma Ubangijin da ya halicci mai kuɗi da talaka, Ubangijin da ayyukanmu kawai yake amfani da shi, ba matsayinmu ba, shi ne ya ƙaddara haɗuwarsu har ma aure ke shirin ƙulluwa. Don Allah ka kwantar da hankalinka, ka kuma bi abin da fatan alkhairi da addu'a. Insha Allahu alkhairi ne. Haka ya tashi ya tafi gida jikinsa a matuƙar sanyaye. Yadda duk Fa'iza ta so ta kwantar masa da hankali, haka ta haƙura ta rungumi ɗanta ta yi bacci, ta ƙyale shi. Saboda tsabar ruɗani kuwa rana har hawayen maraicin Abida sai da yi. Saboda bai san abin da ya kamata ya ba, shi kaɗai ba shi da ƙarfin hana auren nan, duk yadda ya ƙi shi kuwa. Babu kuma wanda zai duba uzurin shi, kowa kuɗi da matsayin Jabir ɗin zai duba. Ko a cikin 'yan uwan shi kuwa, washe gari da ya kira su, Amira ce kawai jikinta ya sanyi kamar nashi. Da ita kuma suka riƙa tattauna da jinjina dalilin da zai sa Jabir ya tsallake kowa ya ce Sa'adatu zai aura. Har Nabila kuwa haka ta ce masa Sa'adatun ta ce shi da kanshi ya mata magana, shi ya ce yana son ta. Dan a san ba ma shiriri ta bace ta kawo shi, magana aure ce shi yasa ya turo manyan shi. Yaran masu kuɗi nawa ne irin shi, da sai dai su yaudari yarinya su gudu, kuma babu yadda za a yi da su. Amma su ya kamata ma su gode wa Allah, tunda ita ma Sa'adatun tana son shi. Kuma magana ce zo da ita ta aure ba shiriri ta ba. Sannan Nabila na ganin Sa'adatu na da kyan da za ta ja hankalin namiji duk da kuɗin shi. A dare take, sannan ko magana take ta amsa sunanta na mace. Sa'adatu za ta ɗaga ido ta kalle ka, amma sai ka ɗauka yanga take da idanuwan nata. Duk wani motsi na Sa'adatu da tambarin mace take yin shi. Hakan kuma halitta ta ce, tunda su ai ga suna, wasu abubuwan ƙoƙari suke wajen yin shi. Idan ta je za ta kwatanta juya idanuwa yadda Sa'adatu take da nata, musamman idan an ɓata mata rai. To kila idan ta tsorata mijin ya fice daga gidan, sai washe gari za ta gan shi. Ko me Sa'adatu za ta saka a jikinta, sai kaga ya zauna ya karɓe ta sosai. Man leɓe wannan idan ta shafa, sai kaga kamar ta yi kwalliya. Balle kuma ta zauna ta yi ado sosai. Dama can ita ɗin ta zo a gida da tsatsan talaka ne, amma Sa'adatu matar manya ce. Ko Abida lokacin yanayin halittar Sa'adatun ya sa ta fi kafa kafa da taka tsantsan da ita fiye da su. A ganin Nabila dan Jabir ya ga Sa'adatu ya kyasa, bata ga laifin shi ba. Kyau ya bi, tunda tana da shi. Sai Abdallah da Amira duk suka yanke shawarar za su tsananta addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga sati 4 da tambaya aurenta, suka sake dawowa, aka tsaida lokacin biki sati 8, wato wata 2 kenan. Tunda an ce ba sai an yi kayan ɗaki ba, sai Amira ta kira Nabila ta ce a samo mai gyaran jiki wadda ta iya sosai a gyara Sa'adatun, tunda cikin masu hali za ta shiga kar a raina ta.
Kuma tun daga Sokoto ta aika kuɗi masu kauri, ta siya mata kayansu na gyara, ta ce a ɗora ta a motar Kano. Ta sa Fa'iza ta tsaya kan Sa'adatun don ta ga tana shan komai yadda ya kamata. Turarurrukan jiki na wanka da kuma na tsuguno. Duka haka Amira ta dinga fitar da kuɗi ana siyan masu tsada da inganci. Gyara ƙanwata su suka yi, yadda za ta yi daraja a idanun mijin da suka ta'allaka fatansu, ya kasance shine mijin da mutuwa ce za ta raba su. Abokan hira, ga fa tunanin 'yan uwan Sa'adatu, fatansu dai mutuwa ta raba. A can ɓangaren 'yan kwangila kuma, wato Jabir da matar shi Tasha, suna da wani ƙayyadajjen lokaci da aka rubuta a takarda. A ɓangaren zuciyar Sa'adatu kuwa, burinta a bata kuɗinta ta canza rayuwarta da ta 'yan uwanta. Sai dai fa Allah dai ya fi mu sani, da shi kaɗai ya san karatun kurma. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.